الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 47, yau 12 ga watan 5, watan Jimada Ula, bayan shekarar hijira 1444, yau 6 ga watan 12 watan Disamba shekara 2022. Da yakon Allah za mu tashi shafi na 165 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu, paragraph na biyu kenan, 165. Har yanzu muna cikin kafa hujja wajen tabbatar da khabarul ahad. Malam ya tanadi hujjoji kala-kala har zuwa 34 don ya tabbatar mana cewa a shari'ar musulunci ana amfani da labarin mutum ɗaya. Kuma za ka koda a yanzu ne ma a duniyance, a tsarin masu wanda suka karanta journalism, za ka sun tabbatar da wannan. Ɗan rahoto mutum ɗaya ne zai je waje ya ɗauko labari, in shi kaɗai ya gani shi kaɗai zai faɗa, duk duniya ta yadda da shi, ba a taɓa cewa ba yadda ba. To kaga sai kuma a shari'ar musulunci za a kawo shishigi da wasu abubuwa. Wancan lokaci malam ya kawo bayani, ya kafa hujja da hadisi ma'i sallam wanda ke nusantarwa zuwa ga falalar Ubangiji ga mutumin da ya haddace hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ji shi, ya haddace shi, sannan ya ba da shi kamar yadda ya ji. Sannan aka nuna falalar mutumin da zai ɗauki hadisin ya kai shi zuwa ga wanda ya fi shi fahimta. Ta yi mai ɗaukan hadisin ma ba shi da fahimta, amma zai kai wajen wanda shi ya fi shi fahimta. To haka ba sharaɗi ba ne sai kana fahimta ilimin hadisi sannan za ka ɗauke shi, ko za ka haddace, ko za ka kai shi. To yau a gurguje za mu shiga hujja ta biyu wanda malam ya kawo. Insha Allah yau za mu yi ƙoƙari mu ɗauke su da yawa, wasu da dama an taɓa jin su, wanda kuma wasu kuma ba sa buƙatar ma a yi shari'a a ciki. Allah ka ba mu iko. Malam ya ce hujja ta biyu, akhbarana Sufyan. Kada a manta Imamu Shafi'i ne yake faɗa a cikin littafinsa Risala, shafi na 101, ya ce Sufyan shine Ibn Uyayna ya faɗa mana, qala akhbarana Salim Abu Nadr. Salim Abu Nadr ya ba su labari annahu sami'a Ubaidullah ibn Abi Rafi', cewa ya ji Ubaidullah dan ibn Abi Rafi' yukhbir an abihi, yana ba da labari daga babansa. Babansa shine Abu Rafi'. Wannan Abu Rafi' wato maula ne, bawa ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haga a wannan isnadin ba shi da matsala insha Allah. Qala ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sai da mutum suka tabbata a gare shi ya ce, la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati. Yace ba na so na ga ɗaya daga cikin ku yana kashin gida akan garansa. Arika shine gadon da gado ne dan siriri wanda mutum zai kwanta ya miƙe kafa a ciki, ka kashin gida kana huta, wato gado ne na shan iska. Za ga mutane da suna da shi a ƙofar gidajensu a da, banda yanzu. Yanzu ka ajiye sai a sace. To za ga mutum ya girma irin wannan shekara 50, 60, 70 yana kwantawa ya sha iska. To irin sai za ga suna amfani da shi a beach ko waje na swimming pool. To irin wannan na jin daɗi ne. To amma Allah da ya tashi bayani game da yan aljanna sai ce muttaqiina fiha alal ara'ik. Saboda lokacin Larabawa ba su da irinsa da yawa. To alal ara'ik ba guda ɗaya ba, mutum yana kashin gide, mafiya kashin gide ake a kansa. To mutum sai zauna akan irin wannan gado nasa, ya atihi al'amru min amri, sai labari game da ni ya zo masa, wato hadisin ma'aiki sallallahu mimma nahaitu anhu, na daga abin da an sallam ya hana, ya hane game da shi, aw amartu bihi, ko na ba da umarni da a yi shi. Fa yaqulu, sai wannan mutumin da yake kashin gide akan ganinsa, hankalinsa a kwance, ya ce la nadari, ba mu san wannan labari ba, ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu, amma abin da muka samu a Qur'ani kawai shi za mu ɗauka. Hankalinsa a kwance, bai damu ba, yana ban san zuciyarsa, ya ce ya koshi, yana munshari yadda yake so, wato abin da ya ga dama ce zai ɗauka da Alqur'ani, ba ruwansa da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Uyayna, shine Sufyan, yake cewa akhbarani Muhammad ibn Munkadir, ya sake kawo wani hadisi isnadi na Muhammad ibn Munkadir, Annabi sallallahu alaihi wasallam bi mithlihi mursalan, da irin wannan mursal. Hadisi mursali hadisi ne da'ifi. To mafi yawa idan hadisi mursali da mursali ya zo negative negative, yana samun daraja zuwa ga husun. Mana ya ce wa fi hadha, a cikin wannan bayanin da makaranta, tathbitul khabar, tabbatar da ingancin labari an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa ilamihim, da kuma ba da labari game da shi, annahu lazimun, cewa lallai ya lazimtu, wato wajibi ne a ɗauki bayani daga wajensa. Wa in lam yajidu lahu nas, ko da ba a samu nassi ba, hukima fi kitabillah, hukuncin da aka yi bayani a cikin littafin Allah alqur'ani. Wato ko da hadisin ya zo da wata ma'ana babu ita a Qur'ani, kuma daga jama'a yake an tabbatar, to lallai mutum ya ɗauke shi. Wa huwa mawdu'un fi ghairi hadha al-mawdi', ya ce wannan wani bayani ne a wani guri ba a wannan guri ba. To kaga Annabi sallam ya yi hani ga mutumin da zai ga hadisi ma ake sallam ya jefar da shi, ya wulaƙanta shi, ya ce ba zai karɓa ba sai dai Qur'ani. To kaga wannan mutum ɗaya ne ya hukunci game da wannan, haka bai halatta ba. Kaga wannan bulala ce ga mutumin da yake ya ce shi bai yadda da khabar wahid ba, khabar ahad, saboda mutum ɗaya ne ya kawo, saboda san zuciyarsa. Annabi sallam bai ce idan mutum ɗaya ya rawaito ba kada ka karɓe shi, bai faɗa ba. Sannan bai ce maka kada karɓi komai sai alƙur'ani ba. Duk wannan tsarin babu shi. Hujja ta uku akan tabbatar da hujja ta khabar ahad, mana ce akhbarana Malik, Imam Malik dar al-hijra, Imam dar al-hijra, an Zaid ibn Aslam al-Adawi an Ata ibn Yasar anna rajulan, cewa wani mutum, qabbala imra'atahu wa huwa sa'im, ya summaci matarsa yana azumi. Fa wajada min dhalika wajdan shadidan, sai ji damuwa a ransa, matsananciyar damuwa, ya san bai kyauta ba. Fa arsala imra'atahu tas'alu an dhalik, sai tura matarsa, ba matansa biyu ba, ko ba matarsa da wata ba, matarsa ɗaya tura. Ina so a gane wannan hikimar. Matarsa ɗaya tura ta bincika masa, ta tambaye masa ma'aikin sallam game da wannan laifi da yi. Fa dakhalat ala Ummi Salma, sai wannan mata wannan mutum ta shiga wajen Ummi Salma, Ummul mu'minin war mu'minin. Fa akhbaratha, sai ta bata labarin me ya faru. Fa qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ta bata labari, inna sunan sallam yuqabbilu wa huwa sa'im, ake sani fa annabi sallam yana sumbanta matarsa alhali yana azumi. Ummu Salma mutum ɗaya ce, ahad ce, ita wannan mata ahad ce. Da ta kawo mata labarin abin da mijinta yi, bata karyata ta ba, bata ce sai kin kawo hujja ba cewa mijinki ya haka, sai kin zo da mutum biyu ko uku. Ta karɓi maganar mutum ɗaya. Malam ce faraja'at almar'atu ila zawjiha fa akhbaratu, sai wannan mata ta koma wajen mijinta ta bashi labarin abin da Ummu Salma ta faɗa mata. Fazadahu dhalika sharran, sai wannan abin ya ƙara masa sharri da damuwa matsananciya. Wa qala, sai ce lasna mithla rasul sallam, ai mu ba irin ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yahillu Allahu li rasulihi ma sha, Allah yana halattawa annabinsa abin da Allah ya ga dama. Kaga mutum ne ya yarda da wannan hukunci, matarsa ita kadai ce ta ɗauka musu information ya karɓa, bai ce sai a'a sai kin samu hujja ta biyu ba, mutum biyu ko mutum uku. Faraja'at almar'atu, wannan mata kuma zuwa ga Ummi Salma, fa wajadat Rasulullah sallam indaha, sai ta riske ma ake sallam yana wajen Ummi Salma a wannan lokaci. Fa qala Rasulullah sallam ya ce ma balu hadhihi almar'a, eh wannan mata ta zo, me labarinta, da me ta zo, me ya kawo ta? Fa akhbaratu Ummu Salma, sai Ummu Salma ta bashi labarin abin da ya kawo wannan mata. Fa qala, sai ce ala akhbartiha anni af'alu dhalik, shin ba za ki bata labari ba cewa ni ina sumbantar matata ina azumi? Fa qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma tace qad akhbartuha, ai na bata labarin haka. Fa dhahabat ila zawjiha, wato wannan mata tana nan ta ji maganar Annabi sallam da Ummu Salma a take a gabanta, ka ta samu amsa cikakkiya. Sai wannan mata ta koma wajen mijinta, fa akhbaratu, ta sake bashi labari, fa zadahu zalika sharra, Allah shirye shi. Sai wannan labari ya sake ƙara masa sharri da damuwa. Wa qala, sai ce lasna mithla sallam, ai mu ba irin ma'aiki ba sallam. Yuhillu Allahu li rasulihi ma sha, ya sake maimaita abin da ya faɗa, Allah yana halattawa annabinsa abin da ya ga dama. Sai ta sake dawowa kin ta ga Annabi sallam ga abin da mijin ya sake faɗa, ya faɗa na farko ya sake faɗa na biyu. Fa ghadiba Rasul sallallahu alaihi wasallam, ransa ya ɓaci, ya yi fushi. Thumma qala, sai ya ce wallahi inni la atqakum lillah, na rantse da Allah lallai ni la atqakum lillah, na fi ku tsoron Allah, wa alamukum bi hududi, na fi ku sanin Hududi na Ubangiji da iyakacinsa da dokokinsa, tsare-tsarensa. Malam ya ce وقد سمعت من يصل وقد سمعت من يصل هذا الحديث ولا يحضرني ذكر من وصله. To daman littafin nan, idan ba a manta ba, mun faɗa a cikin gabatarwa, introduction, malamin ya yi shi ne a thesis ɗinsa na PhD. Daga baya kuma ya zo gyaggyara, ya ƙaƙƙara wasu bayani. To a lokacin da ya wannan bayani da yake cewa bai samu wanda ya haɗa wannan hadisi, so hadisin munqati ne, hadisi ne munqati, saboda ga Ata ibn Yasar tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Ya ba da labarin abin da ya afku a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan, wani mutum, kaga shi bai gan shi ba. To a footnote a nan sai yake faɗa: ذكر الأستاذ أحمد شاكر، أحمد شاكر أنبتا، مصحح الرسالة, wanda yake wato faɗin hadisin da ya inganta a cikin risala, naqlan an sharh Zarqani, Muwatta Malik, mujallal nabi, shafi na 92, anna Abdurrazzaq wasalahu, cewa Abdurrazzaq ya wasala wannan hadisi bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce, an Ata, daga Ata, an rajulin min al-ansar. Ata tabi'i ne, shi kuma an rajulin min al-ansar, wato sahabi ne. To amma ba ambace shi ba. Suka ce jahalatu sahabi la tadur, idan ba a bayyana sahabi ba a nan babu matsala, tunda tabi'in ya ce sahabi ne ya gaya masa, bai ce tabi'i ba. Matsalar tabi'i ya ce tabi'i ne ya gaya masa, sai mun san wani tabi'i ne, ya darajarsa, ya addininsa. Amma tunda sahabi ne, sahabi babu matsala. Ya ce rajulun min al-ansar, ɗauka hadisi ne ingantacce insha Allah. A shahid a cikin wannan bayani, mun ga shari'a ta karɓi labarin mace ɗaya, ba su uku ba. Sannan shi mutumin shi ma ya karɓi labarin matarsa guda ɗaya, hukuncin sallam ya masa akai, bai inkari ba. Shi inkarin da yi kawai ɓangaren cewa annabi sallam shi daban yake, su kuma daban, ba su kai darajar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ba dan ya ki karɓar ruwaya ba ce wacce take khabar ahad ne. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce fi dhikr qaul nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ala akhbartiha anni af'alu dhalik, shin baki bata labari ba ne cewa ina aikata wannan al'amari? Ma ce dalalatun ala anna khabar Ummi Salama anhu mimma yajuzu qabulu, cewa lalle maganarsa zuwa Ummi Salma, Ummu Salma ta sadar da bayaninsa ita kadai, ya wajaba a ɗauki wannan bayani. Wato ya wajaba mutum sahabi ya ba da labari, ya ba da rahoto da wajen ma'aikin sallam, shi kadai ya ji ya sadar da shi, babu inkari, babu shakka a cikin wannan, babu tantama. Li'annahu la ya'muruha bi an tukhbira an annabi sallam sallam, baya umarta ta ba da umarni ga ma'aikin sallam illa wa fi khabariha ma takunu al-hujja. Wato annabi sallam baya umartar sahabbansa, kuma bai umarce ta ba dan ta ba da labari game da shi, sai in abin ya kasance mai hujja ne, wato ita hujja ce, labarin hujja ne, liman akhbaratu, ga wanda ya samu wannan labari. Wa hakaza khabaru imra'atihi in kanat min ahli sidqi indahu. Haka kuma shi wannan mutum shi ma da ya karɓi labarin matarsa, ya kasance daga cikin masu gaskiya, wato mazuwa gaskiya, masu faɗin gaskiya, lallai abin da ya ji matarsa ta faɗa gaskiya ne, shi ma abin da ya bata labari gaskiya ne. Wannan shine game da hujja ta uku wacce take tabbatar da cewa lallai khabar ahad za a ɗauke shi a cikin shari'ar musulunci kuma hujja ne. Hujja ta huɗu, Imam Shafi ya ce akhbarana Malik, Malik ya faɗa mana, an Abdullahi bin Dinar an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, kala ya ce bainama nasu bi Quba, a yayin da mutane suke masallacin Quba. Quba akwai masallaci, akwai unguwa, ko akwai gari ko ƙauye na Quba. To nan suna cikin masallacin, fi salati subhi, a cikin sallah asuba, suna kallon Baitul Maqdis. Id atahum atin, sai mai zuwa ya zo musu. Suna sallah a cikin duhu, ba san wanda ya zo ba. Fa qala, sai ce inna rasulullah sallam qad unzila alaihi qur'anun, hakika ma sallam an saukar masa da alqur'ani, wa qad umira an yastaqbila alqiblata fastaqbiluha, an umarce shi kalli Ka'aba, shine alqibla, fastaqbiluha, ku fuskance ta. Suna jin wannan bayani sai liman ya juya ya kalli alqibla, su ma suka juyo yadda liman din sai juyo. A take ba su tsaya sun ce kai na duhun nan tsaya, mai tabbacin haka, mai haƙiƙanin haka, wane ne kai, ya sunanka, sai kun zo da mutane uku ko 10, duk ba sai ba. Mana ce kanat wujuhuhum ila Sham, sun kance suna fuskantar ƙasar Sham, Baitul Maqdis. Fastadaru ila al-Ka'ba, sai suka yi wato 360, suka juyo gaba gida suka kalli al-qibla.
Malam cewa ahlu Quba ahlu sabiqatin min ansar, su mutanen Quba sun kasance daga cikin waɗanda suka karɓi musulunci a cikin garin Madina kenan gabaki ɗaya. Wa fiqhu, suka samu kun fiqhu da fahimtar addini. Wa qad kanu ala qiblati, sun kasance a bisa wata alqibla, Baitul Maqdis, suna kallanta. Faradallahu alaihim istiqbalaha, wanda Allah da kansa ce lallai a kalli wannan gari na Baitul Maqdis sun ana garin Makka. Walam yakul lahum an yad'u faradallahi fil qibla, kuma bai kamace su ba a ce za su bar wato abin da Ubangiji ya farlanta da wajen fuskantar ƙasar Asham, illa bima taqumu alaihi hujjatu ko alhujja. Ba za su bar wannan bayani ba na umarnin Ubangiji lallai su kalli Baitul Maqdis sai da wata hujja mai ƙarfi wanda suka yarda da ita. Walam yalqaw Rasulullah sallallahu, kun gashi ba su ga ma'aiki ba. Walam yasma'u ma anzala Allahu alaihi, kuma ba su ji abin da Allah ya sauka ba, ba su ji bayanin wannan ayar ba, bai karanta musu ayar ba, kawai umarni ba su, aya ta sauka, ga abin da ya faru, to ku yi kaza. Fi tahwil qibla, game da juya al-qibla. Fa yakununa mustaqbilina bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sama'an min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai su kasance mustaqbilina, suna fuskantar wato littafin Allah da kuma sunnan ma'aikin sallam, sama'an, a bisa jin bayanin da ya zo musu ko jin rahoto daga wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wala bi khabar amma, ba daga maganar mutanen gari ba, ba a kasuwa suka ji ba, ko ba rahoto ne ba su cikin gari ba, shine khabar amma. Wantaqalu bi khabarin wahidin, suka samu juyi ko canji daga jin maganar mutum ɗaya. Idh kana indahum min asdaqi min ahli sidqi, ko sun kasance sun ɗauki mutumin daga cikin mazuwa gaskiya. An fardin kana alaihim, game da suka canji game da farilla wacce take da farilla ce a kansu, wato kallon Baitul Maqdis farilla ce, sai suka bar kallon Baitul Maqdis suka koma zuwa kallon ina? Al-Ka'ba al-Musharrafa. Masha Allah, shi aku ne bata. Malam ya ce fatarakuhu, sai suka bar wannan al'amari, ila ma akhbarahum annabi sallam, zuwa ga abin da mutumin ɗayan nan ya ba su labari game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annahu ahdatha alaihim min tahwili alqibla, na daga abin da ya ba su labari na canjin alqibla. Walam yakunu liyaf'aluhu, ya ce da ba za su aikata haka ba insha Allah bi khabarin, ya ce inda ba da wannan labari ba su taba canza ba insha Allah, illa an ilmi, sai ta hanyar ilimi, bi anna al-hujjata tathbutu bi mithli, cewa wannan ilimin da suka samu za a iya kafa hujja da shi. Haka kawai a ce mutanen Quban nan suna kallon ƙasar Sham, sai lokaci ɗaya su daina, su fara kallon Ka'aba, babu nasi, ba ayat Qur'ani, ba hadisi ma'ayin sallah. Yace ba su saba haka ba insha Allah. To amma tun da kaga sun yi wannan canji, suna kallon ina? Ƙasar Sham, Baitul Maqdis, inda Allah ya farlanta musu lalle in za a yi sallah nan za a kalla, amma suka juyi suka canza zuwa ga kallon Ka'aba saboda labarin mutum ɗaya. Sun san wannan ilimi ne, hujja ce kuma shari'a ce, ba abun wasa ba ne. Malai sake cewa wala yad'una an yukhbiru sallam bima sana'u minhu, kuma ba za su bar abin da za a ba annabi sallam labari ba game da abin da suka aikata game da wannan labari. Walau kana ma qabilu min khabar al-wahid sallam fi tahwil qibla, inda a ce ma ba su ɗauki wannan ra'ayi ba na daga mutum, labarin mutum ɗaya wanda zai ga sallam game da juya al-qibla, wa huwa fardun, ɓaci shine farilla, mimma yajuzu lahum, wanda ya wajaba gare su, laqala lahum sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu qad kuntum ala qibla, kun kasance da a bisa alqibla, walam yakul lakum tarkuha, bai kamata ku bar kallon wannan alqibla ba, illa ba'da ilmin, sai bacin wani ilimi da kuka samu, taqumu alaikum bihi hujja, wanda za ku kafa hujja tare da shi, min sama'ikum, na daga abin da kuka ji da kunnuwanku, minni, da gare ni, aw khabar ammatin, ko labarin mutane, aw akthar min khabarin wahidin anni, ko fiye da labarin mutum ɗaya da gare ni. A sallan bai faɗa musu haka ba. Me yasa kuka bar kallon ƙasar Sham daga jin labarin mutum ɗaya cikin dare da sallah asuba? Bai gaya musu cewa abin da kuka ba daidai ba, sai dai aka tabbatar da abin da suka yi, kuma labari ya ci gaba da haka, hukunci ya ci gaba tabbata. Amma da sai gaya musu akul Bacin da kuna kallon alƙibla ta haƙiƙa, ƙasar Baitul Maqdis, sai ku canza alƙiblar ku, ku koma kuna kallon Ka'aba, bacin ba ku ji ayar Qur'ani ba, ko nasi daga gare ni, ko labari ya bazu a unguwa, ko kuma a turo muku fiye da mutum biyu ko uku ko biyar su ba ku labari. To ga wannan labari da mu karanta na Imam Malik na Abdullahi dan Umar ya tabbatar da cewa lallai tun zamanin Annabi sallam ana amfani da labarin mutum ɗaya a cikin shari'a, sawa'un aqida ce ko ba aqida ba, duk ba bambanci. Hujja ta biyar, Imam Shafi'i ya ce qala akhbarana Malik, Malik ya ba su labari, an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce Anas ya ce kuntu asqi Aba Talhata wa Aba Ubaidata bin Jarrah wa Ubay bin Ka'b sharaban. Wato na kasance, wannan farkon zuwa Madina ne, ba a daɗe ba. Na kasance ina shayar da Abu Talha da Abu Ubaida Amir bin Jarrah da Ubay bin Ka'b sharaban. Wato an ce sharaban a da giya ake nufi, ba ruwa ba. Shi ruwa mai aikinsa suna ma, amma daga nan sharab, to Allah kiyaye, giya ce. Min fadikh wa tamrin, min fadikhin wa tamrin. Fadikh yana da ma'ana kala kala. Akwai fadikh bi ma'ana ka samu laban ko madara ka tsuga mata ruwa, shi ma fadikh ne. Ko kuma ka samu wato dabino ka daddaka shi ya lugub lugub, irin dabinon can ba irin nan ba, ka san nan ka daka shi ma bai daku da wuri ba. To mai rutab din mai laushi laushi, ko kuma ya bushe mai ruwa ruwa mai danko danko, a daka shi, a daka shi, sannan a sa masa ruwa, sai ya zama kaman wannan shurba, ko ya zama kaman asir. To masu balanda za su iya nika shi su zuba masa ruwa sai ya daɗi. Ko kuma ya kasance wato lemo ne aka same shi na inabi, inabi ne aka samu aka matse shi ma sai zama wannan al'amari wato fadih. Mafi yawa giya ake da shi, ana giyar dabino, ana giyar inabi, tunda suna da zaƙi, sai su yi daɗi. To amma kuma haramun ne, saboda mutum in sha ya bugu ya kauce wa tsari. Anas yake cewa na kasance ina sha da wa'annan mutane guda uku wato wannan giya. Faja'ahum atin, sai mai zuwa ya zo musu, wato mai rahoto ya zo da bayani. Faqala, sai ce, innal khamra qad hurrimat. Magana ɗaya, an haramta shan giya. Faqala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce, qum ya Anas, Anas tashi, ila hadhihi aljarrar, zuwa ga wannan tukunyar, faksirha, ka fasa ta. Faqumtu ila mihras lana, sai tafi zuwa ga wato taɓarya, ita ce mihras, abin da ake daddaka abubuwa da shi ita ce mihras. Fa darabtuha bi asfali, sai na daki tukunya nan da ƙasanta. Ka san idan kana so ka fasa tukunya da ƙasa zaka dake ta. In kai da kada ka daga sama ba ta biya buƙata ba, amma daga ƙasa sai abin da yake ciki sai kwaranye. Hatta takassarat, har sai da ta farfashe. Yace wa haula'i fil ilmi wal makan, ya ce kaga wa'annan mutane wajen ilimi da wajen daraja a wajen ma'aikin sallam, wa taqaddamu suhbati, da kuma wato sun musulunta zamani na wuri-wuri, bil mawdi'i alladhi la yunkiruhu alim, ga matsayinsu wanda wani mai ilimi baya da iko ya inkari, wa taqaddum suhbatihi, sannan su sahabbai ne wanda suna da daraja ma'aikin sallam, ba wanda zai ce ba haka ba ne. Wa qad kana sharabu indahum halalan yashrabunahu. Kaga giya a lokacin su, wato masha Allah, haka suka mai ita, yadda ruwa yake gidanmu haka giya take a gidan kowa. Sai ka tada gidan mutum babu ruwa amma akwai giya. Su sha, su yi tatul, baƙo ya zo su bashi shi ma ya tatul. Haka suke, halal ce a wajensu. To kuma ba sa guzuri da giya ake, a sa a tulu, a sa irin jakan nan ta fata, haka ake tafiya da giya. Ita ce abin sha, kuma suna santa. Ita ce ƙawarsu, abokin tafiyarsu, abin cire damuwarsu, yadda suke faɗa. Wato ba ana faɗa ba ne a bisa ilimi, ana faɗa ne a bisa an faɗa mun ko na karanta. Suna cewa wanda yake cikin damuwa sai ya sha giya. A lokacin sai ji damuwa ta tafi. Giya tana kaucewa sai damuwa ta sake dawowa. To ya dinga sha kenan har abada. Yasa mu Allah mun gode maka da ka ba mu imani da Qur'ani. Mutum na jin damuwa sai karanta Alqur'ani ko ya zikiri, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sai ka tension ya tafi, damuwa ta tafi, baƙin ciki ya tafi. Amma su ku ba su da wannan maganin. To Allah mun gode maka da ka sa mu cikin al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin wannan hali sun halatta shan giya.
Faja'ahum atin, sai mai zuwan ne zo musu, akhbarahum bi tahrimil khamr, ya ba su labarin cewa lalle giyan na fa Allah ya haramta ta. Fa amara Abu Talha, sai Abu Talha ya haramta, yace ya ba da umarni, wa huwa Malik ibn Jarrar, shine ma abocin wannan tukunya katuwa, bi kasri al-Jarrar, yace a fasata. Walam yaqul huwa wala hum wala wahidun minhum, shi bai faɗa ba, ba ɗaya daga cikin mutane uku, ɗaya daga cikin ukun da yake wani abu. Yace nahnu ala tahliliha hatta nalqa sallam, yace mu za mu halatta ta, za mu ta shan, za su ta shan na har sai annabi sallam sun haɗu da shi ya ce musu eh, baki da baki, faman bi famin, shi ya halatta musu a shagen nan, in ba haka ba su bari ba. Kamar da mu muke, in mutum ya ji labari sai ce sam, sai ya ji da bakinsa, sai ya ji da kunnensa, sai ya gani da idansa. Malaci ma qurbihim minna, tare kusanci ma ake sallam tare da su, inda suke da inda yake babu nisa sosai, za su iya tura ɗan saƙo na biyu ya je tabbatar haka ne ko ba haka ba ne, ba su yi ba. Aw ya atina khabarun amma, ko labari ya zo mana duk gari ya ruɗe, mu ji labari a gari ga abin da ya faru. Wa zalika annahum la yuriquna halalan, saboda su abin da yake halal ba su iya zubar da shi ba. Sau idan suka zubar da shi me ya faru? Yace ihraquhu sarafun, ya zama israfi kenan, almubazzaranci. Walaysu min ahlihi, su kuma ba mutanen da suke almubazzaranci ba ne. Wal hal, amma a yanayin da suke ciki, fi annahum la yad'una ikhbar rasul sallam ma fa'aluhu, wato ba su bar abin da sallam ya ba labari ba akan abin da suka aikata. Wala yada, kuma ba su bar ba, law kana ma qabilu min khabar alwahid, da a ce abin da suka ɗauka daga cikin ko suka ji daga cikin maganar mutum ɗaya, laysa lahum an yanhahum an qabuli, da a ce sun san wannan maganar ba za su ɗauke ta ba, ba su ɗauki wannan maganar ba, amma sun san cewa idan mutum ɗaya ba da labari za su ɗauki wannan labari sai amfani da shi. Wannan shine bayani na biyar kenan game cewa lallai khabar wahid sabai suna ɗaukar sa, ba su ɗauka, ba su aika dan sako ba ya tabbatar, ba su jira sai mutum uku ko biyar ko 10 labari ya baza a gari ba, ba sai wannan ba. Kuma sai an sallam mun haɗu da shi ya ga mana baki da baki ba, ba sai wannan ba. Kawai ba su labari, inna sharaba qad hurrima, innal khamra qad hurrimat, shikenan. Abu Talha ya ce a fasa. Hal antum muntahun? Suka ce intahaina ya Allah. Shin ba ku daina sha? Suka ce mun daina ya Allah, mun daina. Kuma labarin da zo musu ɗaya kun labari ne. Shi ne malami yake cewa a'a, idan ka ce sai ka samu khabar mutawatir, yace wa zo da alqur'ani? A ce ma'aikin sallam. Shi mutum ɗaya ne ko mutum da yawa? Mutum ɗaya ne. Shi kuma aka masa alqur'anin mala'ika Jibril. Mala'iku ne da yawa ko mala'ika ɗaya? Mala'ika ɗaya. Surori ne kaɗan da wasu ayoyi za ka ga mala'iku sun rakota, kan suratul Fatiha da makamantan da khawatim ƙarshen Bakara. In banda irin da ayoyin da suke sauko za gansu mala'ika na kaɗai zo kawo labari gaba ki. To sai a ce ba mu yadda ba sai mala'iku gaba ki sun sauko. Allah ya halaka mutum kuwa. Allah ke shi mu. To hujja ta shida, mala yace wa amara sallam Unaisan, an sallam ya umarci Unais an yaghdu ala imra'ati rajulin, ya tafi wajen wata matar wani mutum, dhukira annaha zanat, aka ba da labari ta zina, fa i'tarafat farjimha, idan ta ce ta yi a jefe ta. Mutum ɗaya tura, ba mutum biyu ba mutum 10 ba, mutum ɗaya. Idan ta ce ta yi a jefe ta, kaga ba sai labari ya dawo ma sallam ba, a jefe ta tunkan a dawo. Mana ce fa i'tarafat, ta ce ta yi, farajamaha, aka jefe ta. Wa akhbarana bidhalika Malik wa Sufyan, yace Imam Malik ba mu labari da Sufyan, an Az-Zuhri, malam Musa Imam Az-Zuhri, an Ubaydullah ibn Abdullah, an Abi Huraira wa Zaid bin Khalid an Nabi sallam. Malam sai kawo isnadin sa. Wannan labari ne ingantacce, aka tura Unais da hukunci da bayani da wajen Annabi sallam, kuma abin aka nafaza shi ya tabbatu. Kuma khabar din waye? Khabar ahad ne. Da za a ce bai da matsayi da ba zai amfani da shi ba. Hujja ta bakwai, Imam Shafi ce qala akhbarana Abdul Aziz Adam bin Had an Abdullah ibn Abi Salama an Amr ibn Sulaim Az-Zuraqi an ummihi, daga babarsa, qalat tace bainama nahnu bi Mina, a inda muka kasance muna filin Mina, Ba Mina ta Nigeria ba, Mina ta Makka. Idza Ali ibn Abi Talib ala jamal, ya ce kai sai ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib akan raƙumi, ya kula cewa inna sallam yaqul, an sallam yana faɗa, inna hadhihi ayyamu ta'amin wa sharab, cewa zaman Mina da ake 11, 12, 13, ayyamu ta'am, ranakun da za a ci abinci a sha ruwa, ko a ci abinci a sha lemu, ko a ci abinci a sha laban, ko a sha wato madara, tunda suna tare da raƙumansu, suna tare da akuyoyinsu. To duk wannan za a ci abinci, ba a azumi. Fala yasumanna ahadukum, akwai ɗaya daga cikin ku ce da azumi. Duk kwaɗayin ibada, kwaɗayin wajen da falalar garin, mutum ce shi azumi ma zai dinga yi don ya ninninka ladansa, to kada ka yi. Fattaba annasu, sai mutane suka bi wannan magana, wa huwa ala jamlatin, wato yana cikin jama'a, yasrahu fihim bidhalik, yana ɗaga muryarsa, yana kwalala, yana faɗa musu wannan bayani, yana tafiya suna bansa, yana kan raƙumi, jama'a sun kewaye shi. Sai na Ali mutum nawa ne? Mutum biyu ko mutum 10? Mutum ɗaya. Ya zo da saƙon wa ma'aikin sallam, ya zama dikiri, ya zama doka. Mana cewa Rasulullah sallam la yab'athu binahyihi wahidan sadiqan, an sallam baya aikar da mutum ya zo ya ba da labari game da hannun da yi, ya ko da mutum guda ɗaya, wanda labari ne guda ɗaya, wanda magana ce mai gaskiya guda ɗaya, illa lazima khabaruhu an sallam bi sidqi, sai dai ya kasance labarin nan ya ƙunshi gaskiya daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda almanhiyin, a wajen wanda ake hanawa. Amma akhbarahum, na daga abin da ya ba su labarin annabi sallam, nahahum anhu, na annabi sallam ya hane su game da barinsa. Wa ma rasul sallam alhaj, annabi sallam tare da shi akwai alhazai. Wa qad kana qadiran ala an yab'atha ilaihim, annabi sallam ya da iko ya aika musu me fa yushafihu, shi kansa ya musu magana baki da baki, mushafahatan, baki da baki. Aw yab'athu ilaihim adadan, ko ya aika musu adadi ba ɗaya ba biyu ba, da yawa. Amma fa ba'atha wahidan, sai aka da mutum ɗaya, sai na Ali. Ya'rifuhu, sun san shi, bi sirqi, da gaskiyarsa. Wa huwa la yab'athu bi amrihi, sallam baya aika wani mutum da umarninsa, illa wal hujjatu, sai tare da shi akwai hujja, lil mab'uthi, ga wanda aka aika, ilaihim, zuwa gare su, wa alaihim, akan su kuma, qa'imatun bi qabuli khabarin an sallam, lallai ya wajaba gare su su ɗauki labarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na daga umarnin da yi. Fa idza kana hakaza, da ya kasance wannan batu haka yake, ma'a ma wusifat min maqdiratin sallam ala ba'thihi jama'atan sai sallam, kuma yadda aka ba da bayani da iko ya aika da jama'u, ba sai na Ali ba, ya aika musu da sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali da Zaid, dukkanin sai tura su. Ya da iko wannan bai yi ba. Kana zalika fi man ba'dahu man la yumkinuhu ma amkanahu wa amkana fihim aula an yuthbita bihi khabru sadiq. Yace kaga wanda suka zo bayan sa, wanda suka sami iko irin yadda ya sami iko amma bai ba, to su fi dacewa su ma su tabbatar da labari wanda yake na gaskiya, ko da mutum ɗin ne kawo shi. Wannan shine hujja ta bakwai da malam ya tabbatar akai. Salma ya da iko ya turo, ya da iko ya zo, duk bai yi ba. Ina iko ya turo da mutane da yawa, amma ko da mutum ɗaya da tabbatar da wata shari'a na addini, na hukunce-hukunce na shari'a. Hujja ta takwas, qala akhbarana Sufyan, inji Imam Shafi'i, an Amr bin Dinar an Amr ibn Abdullah ibn Safwan an khalil lahu, daga khal wato kawunsa kenan, yuqalu lahu Yazid ibn Shayban, an faɗi sunansa, da ba faɗi sunansa ba zai zama matsala. Qala ya ce kunna fi mawqifin lana bi Arafa, ya ce mun kasance a wani bagire wato na Arfa, a ɓangaren Arfa. Arfa fili ne ƙato, wanda taba zuwa aikin hajji ya ga filin Arfa. Da a ce zaka je filin Arfa babu tantunan nan, ba wani gine-gine, zaka ga irin faɗin wajen, girman filin Arfa. To amma da yake an yi lokuna, an yi hanyoyi, an shuka bishiyoyin, ya sunanta bishiyar nan? Na mene? Darbejiya, barakallahu fi. Nim suke cewa. An shuka ta ko ina da ko ina. Ake cewa Najeriya ce ta ba su, amma na ji labarin kuma sun ɗauko a wannan Singapore da ina ne da ina ne, gurare kala kala. To amma dai ta mun ba da contribution mu ma. Filin haka yake ƙato mana. To yanzu wannan bishiyoyin za su hana ka gane girman abu. To amma inda za ka hau helicopter, inda zai yi ka hau helicopter, za ka ga faɗin filin Arafa. Allah ka rubuta mana zuwa. To haka wannan bawan Allah yana wani ɓangare Na filin Arafa. Mana ce yuba'iduhu amrun bi mawqif al-imami jiddan, wato wajen bai da nisa da inda liman yake, wato wanda limamin sa yake, wajen maki sallam kenan. Fa'atina Ibnu Mirba al-Ansari, sai Ibnu Mirba Ansari ya zo mana. Fa qala, sai ce mana: ana rasulu rasulillahi ilaikum, ni ne dan saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ku. Ya amurukum, yana umartaku, an taqifu ala mashaa'irikum, ina umartaku lalle ku tsaya a filin Arfa. Wanda akwai wanda ba sa zama a filin Arfa, daga sun zo sai su kewayo. A zamanin jahiliya an sallama ce lalle a tsaya a mash'ar Arafa, a zauna har sai ran ta faɗi. Fa innakum ala irthi min irthi abikum Ibrahim, ku sani cewa kuna kan wani gado na gadon mahaifinku ko babanku Annabi Ibrahim alaihi salam. Cewa shari'a lalle idan mutum zo filin Arfa kada ya tafi har sai rana ta faɗi. Mutumin da kuma ya kuskure ya bau filin Arfan nan rana bata faɗi ba, ba shi da Arfa. Fa innal hajja Arafa, aikin haji shine Arfa. Allah ka rubuta mana. To ba ya aiko mutum ɗaya, Ibn Mirba al-Ansari, mutum ɗaya ya ga musu wata sha'ira ta Arafa wanda in ba ita ba aikin haji ma gaba gida. Bai hada shi da ɗan sako ba, da ɗan rakiya da jama'u za su tabbatar masa. Ko asalin bai je da kansa yana faɗa ba, saboda shine hujja, shine kat alamar cewa labarin mutum ɗaya hujja ce a musulunci. Abu na tara, wa ba'atha Rasul sallam Aba Bakr waliyan ala al-hajj fi sana 90. An sallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama shine wato gwamna ko shugaban ko amir al-hajji a shekara ta 9 bayan hijira. Daga wannan shekarar sai aka yi hajjin bankwana. Wa hadarahu al-hajj min ahli buldanin mukhtalifatin, sannan alhazai suka zo suka halarci wannan aikin haji da guraye daban-daban, wa shu'ubin mutafarriqa, da kabilu daban-daban. Fa aqama lahum manasikahum, sannan Abubakar ya shugabance su a gabatar da wannan aikin haji. Wa akhbarahum arzu sallam bima lahum ma alaihim, yan ba su labari ko umarnin ma'aikin sallam ko kuma bayani game da shi, abin da ya wajaba su da kuma abin da za su kauce masa. Wato shi ɗan sako ne ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wane ne shi? Sayyidina Abubakar, mutum ɗaya, wato ya kilci ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan hujja ce da sai a raka shi da wazirai, kai ne gwamna, amir Alhaji, kai ne amir Alhaji da yan kwamiti ɗinsa. Shi kadai ya wadatar, amma sai a ce yana buƙatar mataimaka. Masha Allah, sai gan sojin su 20 ko 30, tentinsa daban, abubuwansa daban. Masha Allah, zalika fadlullahi yuti man yasha. Na'am, yana da kyau lokacin da aka ba sarkin musulmi amir Alhaji, lokacin ɗaya shugaban ƙasan, abu ya yi kyau, ya yi kyau. Aikin hajji yana buƙatar a taimaka, gwamnati ta dinga funding ɗin kuɗi. To amma da yake Kirista an fi jin maganar su, sai su dinga surutu, ana taimaka musulmi, ana taimaka musulmi. To da aka samu ɗaya shugaban, shi kuma wasu ke adalci, sai ya rage taimakon da ake, ko ma ana jin ya daina. To tunda su ma suna zuwa hajjinsu na ƙarya Baitul Maqdisi, ana taimaka musu, a taimaka musu. Amma musulmi a taimaka musu, amma sai a yi taimakon daidai yawan ku, daidai taimakon ku. Su biyu ne, mu kuma 500. Wa za a taimakawa da yawa? Mu. Ma zuwa aikin hajjinsu kaɗan ne suke zuwa, kaɗan ne. Kuma can Isra'ila tana so a zo musu, amma ta san 'yan Nigeria akwai restrictions da yawa da tsare-tsare dokoki. Da cewa mu Makka akwai irin wannan, saboda mutanen namu, malam Bahaushe ne je ga shinkafa kaza sai shiga garin kakanninmu, ya ce shi daga nan sai tashin alkiyama. Garin annabi wa zai ba garin annabi? Babu. Kuma mu da mu samu mu je, sai mu je, Allah ka yi Madina mutu can ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma an yawa, inda za a ce za a tafi garin, kowa ya tafi can, garin bai shigo ba. To dole wani haƙura, wanda kuma Allah ya rubuta masa, Allah ya rubuta masa, Allah ka rubuta mana. Hujja ta 10 game da bayan lallai khabar al-ahad, labarin mutum ɗaya hujja ne a musulunce. Ma ce wa ba'atha Aliya ibn Abi Talib, sallam ya tura da Sayyidina Ali ibn Abi Talib fi tilka sana, a wannan shekara ta 9, wannan sayyidina Abubakar zama shine gwamna ko kuma amir al-hajj. Fa qara alaihim fi majma'ihim yawm an-nahr, ranar babban sallah shine yawm an-nahr, 10 dhul-hijja. Sayyidina Ali ya karanta musu a cikin taron su ayatin, wasu ayoyi min suratul Bara'a, da suratul Bara'a. Musu da dama a lokacin suka fara janta, Mala ce wa nabadha ila qaumin ala siwahu, sannan ya bar wasu bayanai, ya sako da wasu hukunce-hukunce akan wasu jama'u daban. Wa ja'alahum mudadan, ya sanya musu wato lokuta na zamani, za a yi kaza, za a yi kaza, ba za a yi kaza, ba za a yi kaza ba. Wa nahahum an umurin, ya hane su yin wasu abubuwa. Duk wa yake wannan bayanin? Sayyidina Ali niyabatan Rasul sallam, idan wakili ne a maimakon ma'aikin sallam muke ba da wannan bayani. Mana ce fa kana Abubakar wa Ali, ka sayyidina Abubakar da Ali ko ne kuma da aikin sa, ma'rufina ko ma'rufai ne, an san su inda ahli Makka, a wajen mutanen Makka an san su da me? Bil fadli wad dini was sidq, an san su da falala, an san su da addini, an san su da gaskiya. Wa kana man jahilahuma, amma ga mutumin da ya jahilce su, bai san su ba, ba zai a ce kuwa ya san ka ba, ba zai yi ba. To za a samu mutane da dama ba san su ba, sun jahilci matsayin su, au ahadahuma, ko sun jahilci ɗaya daga cikin su, min Alhaji, cikin alhazai. To me amsa? Mana ce wajada man yukhbiruhu an sidqihima wa fadlihima, ai ba zai kasa sa mutumin da zai bashi labarin gaskiya da falasu. Sai ce waye wannan mai maganar nan, waye wannan amir alhajjin? Sai ce ai shine wani, shine wani, wannan abokin ma'aikin sallah shine farko wanda ya fara shiga musulunci, shine amir Alhaji. Wannan kuma wannan kanin ma'aikin sallam, kazan ɗinsa ne. Haka shikenan, labari daga gida, from the horse's mouth yadda suke faɗa, ba wanda zai masa. Mana ce wala mikro sallam la yab'atha illa wahidan alhujjatu qa'imatun bi khabari. Sallam bai kasance ba da zai aika da mutumin da ba shi da hujja, sai da mutumin da in aika shi hujja ce tabbatacciya take kafuwa da kanta, wanda maganarsa qa'imatun hujja ce, qa'imatun bi khabari, maganarsa hujja ce, alaman ba'athahu ilaihi, zuwa ga mutumin da aka tura masa, insha Allah, insha Allah. To hujja ta 11, mana ce qad farraqa annabi sallam ummalan ala nawahi. An sallam ya tutura da mutane kamar ambasadojinsa su koyar da addini a gurare kewayen Madina da ƙauyukan Madina da wasu garuruwa masu nisa. Yace arafna asma'ahum, ya ce mun san sunayensu, wal mawadi allati farraqahum alaiha, da kun guraren sallam ya tutura su zuwa ga wannan gurare. Fa ba'atha Qais ibn Asim, ya tura da Qais ibn Asim wa Zubrqan ibn Badr, da Zubrqan ibn Badr ibn Nuwaira ila ashairihim, zuwa ga kabilunsu. Kai musulmi ne, kabilarka bata musulunta gabaki ɗaya ba, sai a tura ka, sun san ka, ba a buƙatar a baka mataimaki ko ɗan rahoto wanda zai ƙarfafa maganarka. Li'ilmin bi sidqihim indahu, saboda an sani, sun san, sun yadda da gaskiyar su, sun yadda da amanar su. Kai dan kabilan mu ne ka zo da wannan bayani, za mu je ka, za mu karɓe ka. Wa qadima alaihim wafdu al-Bahrain, sannan tawaga ta mutanen Bahrain ta zo. Bahrain ne da muka sani, wannan gari na Bahrain an kira shi da suna Bahrain saboda shi a tsakanin ruwa guda biyu yake, ruwa a gefensa, ruwa a gefensa. Shine kadai ƙasar da bata jikin, wato jikin ƙasar Khalij ko Jazirar Arabiya. Za ga mutanen garin ma kamar su ta dan cakuɗe kaɗan, akwai Laraba Laraba, akwai kuma cakuɗan mutanen Iran asalinsu. Za ka fuskarsu daban, yanayinsu daban, farinsu daban. To an kiyaye suna Bahrain. Malam ya ce fa'arafu man ma'ahu, aka tura su da wayannan jama'u, sai aka san wanda suke tare da su. Fa ba'atha ma'ahum Ibn Sa'id ibn al-As, sai tura musu da dan Sa'id ibn al-As. Fa ba'atha Mu'adh bin Jabal ila Yaman, aka tura da Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman. Saboda me? Wa amarahu an yuqatila man ata'ahu man asa, ya umarce shi lallai ya amfani da wayanda suka masa biyayya sai ya ki wanda suka ki. Kaje wata hikima ta maki sallam, ya umarce shi ya amfani da wayanda suka masa biyayya, ya yaƙi wayanda suka ƙi yi masa biyayya. Wa yu'allimahum ma farada Allahu alaihim, kuma ya koya musu abin da Allah ya faranta musu na daga tauhidi da sallah da zakka. Wa ya'khudha minhum ma wajaba alaihim, sannan ya karɓi abin da Allah ya wajabta musu na daga dukiyarsu. Li ma'rifatihim bi Mu'adh, saboda su mutanen Yaman sun san Mu'adh, an san wane ne shi, an san kabilarsa. Wa makanahu minhum wa sidqi, ko makanatahu minhum wa sidqi, da makanansa da matsayinsa a wajen su da kuma gaskiyarsa. Mallan ya ce wa kullu man Waliya, kaga duk wanda aka wakilta shi da wannan sako, faqad amarahu bi akhdhi ma awjaba Allahu ala man wallahu alayhi. Lalle ya umarce shi, an ya umarce shi lalle ya kai wannan sako zuwa ga wanda aka umarce shi zuwa gare shi, ya ga musu abin da Allah ya umarta. Wala yakun li ahadin indahu indana fi ahadin mimman qadima alaihim. Yace sannan ba wani mutum da yake cikin wanda suka zo da cikin wannan bayani min ahli sirqi, daga cikin mazuwa gaskiya, an ya kula ya ce anta wahid, akai mutum ɗaya ne, walaysa laka an ta'khudha minna ma lam nasma Rasul sallam yadhkur annahu alaina. Yace amu ba za mu baka wani abu ba, ko bai halatta ka ɗauki wani abu daga gare mu ba, wannan sallam bai ce a ɗauka ba, ba ce kai mutum ɗaya ba ne. Yace wala ahsibuhu ba'athahum mashhurin fi an-nawahi allati ba'athahum ilayha bis-sirqi illa lima wasifat. Yace kuma sannan bana ganin sallam ya tura su zuwa guraren da suke sun shahara a ko ina da ko ina, ba zai yi ba sai sun shahara a wani gurin da ba wani ba su shahara ba. Cewa sun shahara da gaskiya da amana sai face da abin da aka wasafta min an taquma bi mithlihim al-hujja. An sallam ya tura sai dan ta zama hujja ga waɗanda aka aika zuwa gare su, alaman ba'athahu ilaihim, ga wanda aka tura zuwa gare su. Sura minti 2 to na masha Allah, barakallahu. Haka wannan bayanin sallam ya tura sahabbansa zuwa gurare su koyar da addini. Akwai wanda tabbas aka tura mutum biyu, akwai wanda aka tura ɗaya ku kan Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman shi kadai. Baya buƙatar ɗan rahoto ko ƴan rakiya mutane 12 ko 30 ko 20. Kuma sannan ya ga musu abu sallam ya faɗa ga tsarin sallah, ga tsarin ba da zakka, zai karɓi zakka ya bayar. Sai ce a tsaya, kai kaɗai ne za ka karɓi dukiyar mu ka bayar, a muna buƙatar ka zo da mutane da yawa. Ba su faɗa haka ba. To haka wannan hujja ce lallai khabar ahad labari ne wanda ake ɗauka. Tayyib, bara mu ɗauki na ƙarshe na 12 tun da saura minti 1 yanzu. Wa fi shabih bi hadha al-ma'na, kuma abin da ya kamata irin wannan labari da aka ba mu a yanzu, umara saraya Rasul sallam, shugabannin tawagogi na yaki, saraya jam'u sariya, sariya shi sallam ya tura da mutane 7, 8, sha kaza adadi wanda 30, 40 sai su yaki, amma babu shi. Sallam ya tura ya sanya shugabanni umara. Faqad ba'atha, ya aika da me, ba'atha Mu'ta fa wallahu Zaid ibn Haritha. Lokacin da aka tafi yaƙin Mu'ta, waye ba sa shugaba? Zaid ibn Haritha. Wa qala, ya ce fa in usiba fa Ja'far, idan aka gayyace shi to Ja'far ya zama shugaba. Fa in usiba, wato Ja'far kenan, wa bin Rawaha, to Abdullahi dan Rawaha. Idan aka kashe Ja'far, Abdullahi dan Rawaha sai zama shugaba. Bai ce shugabanni biyu ba, ko 10 ko 5, mutum ɗaya ya faɗa. Wa ba'atha Ibn Unais sariyatan wahdahu, ya tura Ibn Unais ya aika shi zuwa sariya shi kadai. Wa ba'atha umara sarayahu kulluhum hakimun fima ba'athahu fihi. A sallam ya tura shugabanni na yaƙuna da ya tuttura su, ko kowanne hakim ne, mai mulki ne, mai hukunci ne, mai doka ne da warwarewa da sanyawa a cikin abin da aka tura shi zuwa gare shi. Li'anna alaihim an yad'u man lam tablughu ad-da'wa. To da abin da aka tura musu mafi girma, sai da'awa, sai wa'azi zuwa ga wanda wa'azin musulunci bai zai masa ba. Ba su labarin ma'aikin sallam, ko sun ji labarin ma'aikin sallam ba su gane waye ma'aiki ba. Su bayani game da addinin musulunci, su bayani game da ma'aikin sallam dan wa'annan jama'u su gane. Wa yuqatilu man halla qitalu, sannan su yaƙi wanda yaƙin a yaƙe su halal ne. Wa kadhalika kullu walin ba'athahu sallam, haka duk wani shugaba na sallam ya tura shi, aw sahibu sariya, ko kuma ma'abocin tawaga ta yaƙi. Walam yazal yumkinuhu an yab'atha waliyaini wa thalathatan wa arba'atan wa akthar. Kuma ba abin da zai hana sallam ya aika da gwamnoni guda biyu, waliyaini ko thalatha ko arba ko fiye da haka, ko gwamna guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, amma sallam bai yi ba, sai tura gwamnoni ɗaya ku ɗaiɗai, ya tura su da da'awa, ya tura su da kuma wa'azi da kuma yaƙi. Wannan shine hujja ta 12. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora akan na 13. Nan tsaya inda akwai tambaya ɗaya biyu sai. Akwai ɗan uwa Abu Ja'far baya jin daɗi, an ƙara masa ruwa jiya, to ma dai har yanzu dai bai dawo nan gida ba, a tashi da addu'a.
Allah sa kafara, Allah ƙara masa lafiya, da wanda ba su lafiya yan uwan mu gabaki da Allah ƙara musu lafiya, mu kuma Allah ƙara mana imani da haƙuri, ya ba mu ƙarfin karsashin ƙarfin imani da bauta masa yadda Allah yake so. Wa alaikum salam. Na'am, malam ya tambaya game da suwa wasu jama'a ce suka inkarin khabar al-ahad. Mun karanta a wannan littafi, Imam Shafi a cikin Risala ya kawo hiwar inda yi kamar debate inda yi da wani mutum, bai faɗi sunan mazhabarsa ba. To amma a cikin karatun malam ya rereye, ya ce tunda mutum daga Basra yake, to Mu'tazilawa an gane asalinsu da inda suke cincirundo da shugabansu ya fito ya watsa da'awar a ƙasar Basra ne, ana ganin su ne. Sannan ya ce kuma akwai wasu daga cikin Shi'a Rafida masu ra'ayin khabar ahad ba yadda da shi ba. Wannan mun karanta, saboda mun karanta yadda Shi'a suke inkarin hadisan sahabbai gabaki ɗaya, sai da yaku kaɗan suke yadda da hadisan su, amma duk sauran sun kafarta su, sun ci hadisan su ma ba su inganta ba. To min babi aula ba sa yadda da khabar ahad, musamman suna ganin zai taba aqidar su ko ya taba musu ra'ayin su, shi ma ba sa amfani da shi. To a yanzu kuma muna da malamai a yanzu a ƙasar nan, akwai Asha'ira, su ma akwai wanda suke Mu'tazilawan ba sa karɓar khabar ahad. In kana karanta ko kana ka ji malamin suna karatu, zai ce wannan hadisin khabar ahad ne, ba a amfani da shi a cikin aqida, sai su gan shi su wuce, ya wuce, haka suke. To amma a hakikanin gaskiya wannan ba daidai ba ne. Asalin yake cewa ba na so na ga ɗaya daga cikin ku yana kashin gida akan gadonsa, wani umarni ya zo cin umarni na ko hanin da na hana ya zo masa, ya ce a ba ruwanmu da shi, ba mu san shi ba, mu abin da ya zo Qur'ani sai za mu ɗauka. Wannan haɗari ne babba, haɗari ne babba. Mutum ya ruguza addini, ya ruguza musulunci gabaki ɗaya, kuma ba mu san hukuncin da Allah zai masa ba. Na'am, wallahu a'lam. طيب، أقول قولي هذا والسلام.